بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama da aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Hakika a duk lokacin da ɗan adam yake rayuwa ya fahimci manufofin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ya san da wa'annan manufofi, sannan ya gane girman mahaliccinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya gane matsayi da girma da wanda aka aiko shi zuwa gare shi don ya fitar da shi daga dufai zuwa ga haske, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai zama mai gaggawa, mai tsayuwa wajen bin wannan dokoki ko bin umarni na Allah subhanahu wataala da hannuwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya hana ta bakin manzon Allah, manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bin waɗannan shawarwari su ne hanyoyin da za su jawo wa ɗan adam, su jawo wa bawa samun rayuwa mai albarka a wannan gidan duniya, sannan kuma ranar da zai koma zuwa ga Allah ya yi alfahari da wannan rayuwa da ya gabatar a bayan ƙasa, wanda za ta zama masa sila da dalili na samun gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su samu gidan aljanna ranar da za mu koma zuwa ga Allah, ranar da zai zama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna cikin wayannan wanda za su ce gaban Allah bi kalbin salimin, da zuciya wanda yake ainihin wato kubutacce daga dukkan wani abin da bai dace ba. Daga cikin abin da bawa zai aikata a rayuwarsa ya samu rayuwa mai albarka akwai inzarul musiri wattajawuzi anil mu'sir. Ma'ana shine mutum ya zama yana saurarawa wanda yake ainihin wato mai shi, sannan kuma da yafe ma wanda yake cikin damuwa. Ya zama cewa mutum yana da dukiya, sai ya ɗauki wannan dukiya, wani ya zo wajensa yana da buƙatan wannan, lala wani ya zo wajensa yana da wata damuwa, ya ce yana neman aron kuɗi a wajensa ko yana neman ya taimaka masa da wani abu, muƙaddara aron kuɗi ko aron wani abu na dukiya, sai ya ɗauka ya bashi. Suka yi ma'ana ajali cewa zuwa lokaci kaza zan baka, ko tsakiyan wata ko ƙarshen wata ko na mai kaman haka. Bayan sun yi wannan yarjejeniya cewa zai bashi zuwa ga wannan lokaci, lokacin biya da ta zo sai zama kuma babu wanda zai biya din, bai samu abin da zai biya ba, ko da yana mawadaci ne, amma sai zama bai samu abin biya ba, kuma bai zama cewa ya ƙi biya ne saboda zalunci ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matul gani zulmun. To ya zama cewa ba tare da wannan ba ne, bai samu ba ne, to sai a saurara masa. Wannan saurara wanda za a masa aiki ne mai girma, aiki ne da Allah subhanahu wataala yake so, aiki ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwadaitar da al'umma wajen ainihin wato sifantuwa da ita. To sai zama kuma wanda kuma bai da shi kwata-kwata, wato bai samu dan biya ba, ya shiga matsala ma ta rayuwa, ba zai iya biya ba, shi kuma a ce wane na yafe maka ainihin wato wannan dukiya. To wa'annan ababa masu girma suna daga cikin ababen da za su sanya ka ka zamo rayuwarka ta zama mai albarka, rayuwarka ta zama rayuwa mai daraja, rayuwarka ta zama rayuwa wacce za ta sanya maka samu rayuwa mai kyau a wannan rayuwa ta duniya, sannan kuma ran da za ka koma zuwa ga Allah kai alfahari da wannan rayuwa da kai a duniya, saboda rayuwa ce mai albarka wanda kuma za ta gadar maka da rayuwa mafi albarka, ita ce ainihin wato wanda za ka samu gidan aljanna. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ruwaici hadisi a cikin sahihinsa da salsalarsa zuwa ga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala an. Sanadin hadisin ya tafi zuwa ga Hudhaifa ibn al-Yaman. Mun san Hudhaifa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma ana kiransa sahibu sirr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana ma'abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum, mimman kana qablakum. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa talakkatil mala'ikatu, ma'ana mala'iku sun tari ko sun karɓi ruha rajulin, ma'ana ran wani mutum, mimman kana qablakum, na ɗaya daga cikin mutanen da suka zo ainihin wato gabaninku. A nan manzon Allah sallallahu yana magana akan al-yahudu wan nasara, cewa al'ummar da suka zo gabanin wannan al'umma akwai wani mutum da Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku suka karɓi rayuwarsa. Bayan mala'iku sun karɓi rayuwarsa, ma'ana ya mutu kenan, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine sai mala'ikun suka tare shi. Bayan mala'iku sun tare shi, bayan ainihin wato ya biya ya rasu ya koma zuwa ga Allah, mala'iku suka tare shi, sai suke tambayansa, a amilta min alkhairi shay'an? A amilta min alkhairi shay'an? Wannan tambaya ne, a amilta istifham, mana suna tambayansa, a amilta min alkhairi shay'an, ko ka taɓa aikata wani sanannen aiki na alkhairi ko ya yake? Suna tambayansa, a amilta min alkhairi shay'an, ko ka taɓa aikata wani aiki sananne na alkhairi ko ya yake? Mana aiki wanda yake sananne a wajen ka, aiki ne mai girma, baka mantawa da shi, ya zama cewa na alkhairi shay'an ko ya yake, an taɓa samun haka tare da kai? Qala, wannan mutum da mala'iku suka tare shi da ya koma zuwa ga Allah, sai ke ba wa mala'ikun labarin cewa kuntu amura fatayani an yunzaru wa yatajawazu anil musiri, qala fatajawazu anhu. Yake cewa kuntu amura fatayani, ya ce na kasance ina umurtan yarana, wato yana da yaran aiki a kamfaninsa, yara waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, wanda duk fayil ɗin da wanda ya zo ya karɓi wata bashi ko wani abu a wajensa yana rubutawa, zai rubuta wane ya zo ya karɓi kaza ga sunan shi, wane ya zo ya karɓi kaza ga sunan shi. Idan lokacin biya ya yi, wayannan yaran za su tafi da wayannan files ɗin, suna bibiyan wayannan mutane da suka zo suka karɓi kaya a wajensa na bashi, cewa su biya abin da ainihin wato suka karɓa ɗin nan. Sai ke cewa to na kasance a wannan hali ina umurtan wayannan yara nawa, wayannan ma'aikata nawa, an yunzaru wa yatajawazu anil musiri, ma'ana cewa su saurara kuma su yafe ma wanda ainihin wato bai da shi. Idan suka je wajen wanda suka ga bai da shi amma zai iya biya, to a nan sai su saurara masa. In ƙarshen wata ne a ce to an ƙara ma sati 2, ko an ƙara ma sati 3, kuma an ƙara ma wata ɗaya. In bayan sati ɗaya ne ce to an ƙara ma sati ɗaya, da Allah kai ƙoƙari za a dawo a karɓa. In kuma an samu ma an fahimci bai da shi, sai a ce ma an yafe masa gaba ɗaya, a cire sunansa daga list cewa an ma yafe masa, babu wani abu da zai biya. Kala sai yake cewa fatajawazu anhu, su ma wa'annan mala'iku sai suka ce an yafe masa kurakuransa gaba ɗaya. Me yasa aka yafe masa kurakuransa gaba ɗaya? Saboda umarni ne Allah subhanahu wataala ya ma wa'annan mala'ikun su ma su yafe masa. Me yasa? Saboda ya zama mai yafewa al'umma da saurarawa al'umma akan abin da ya ba su. Ma'ana dukiyar da yake da shi da abin da Allah subhanahu wataala ya mallaka masa bai zama abin da ya rufe masa ido yana cin mutuncin mutane a kai ba, bai zama abin da ya rufe masa ido yana wulaƙanta mutane a kai ba. Ya gane cewa abin da Allah ya bashi wata ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya masa, wanda da Allah ya ga dama da ba shi aka yi ma wannan ni'imar ba, da waninsa aka yi wannan ni'ima. Wannan yana daga cikin abu, wannan yana cikin ababen da da yawa ma wanda Allah subhanahu wataala ya ba su hali, wanda Allah subhanahu wataala ya yalwata musu, ba sa ganewa. Mana kowa ya samu wani abu na dukiya, to sai ya zama yana ƙoƙarin matsawa mutane, tsananta musu, ya manta da cewa Allah subhanahu wataala ne ya bashi. Ya manta da cewa Allah subhanahu wataala shi ya bashi, shi ya masa ni'ima ainihin wato na wannan abun, ya manta da wannan gaba ɗaya. Har ma ya zama yana cewa innama waristuhu kabirin an kabir, ci ai ya gada ne, su dama kakanninsu iyayensu masu dukiya ne, kaza kaza, ya ta faɗa maganganun da ba za su dace ba, wanda wannan ba abin da zai jawo masa sai hasara a rayuwarsa Sai wulaƙanta kai a rayuwarsa, sai rayuwa mara albarka a cikin tsarin rayuwarsa. Amma daga ya zama yana da irin wannan tsari, ya tajawaz wa yunzir, ma'ana yana yafewa, yana saurarawa waɗanda ba su da shi, to zai zama dalilin da zai samu rayuwa mai kyau a wannan gidan duniya, cikin walwala, cikin zaman lafiya, cikin jin daɗi. Ran da ya koma zuwa ga Allah kuma, 'yan kurakuran da ya tafi da su, shi ma za a sa mala'iku su share waɗannan kurakurai, ma'ana su yafe masa, a kawar masa gaba ɗaya, sai zama bai da wani damuwa. Abin da yake jira kawai shine ai tashin alkiyama ya samu gidan aljanna, saboda rayuwarsa ta zama rayuwar da take cike da albarka. A wata ruwaya har yanzu cewa yake yi, shi da kansa ne yake ba da ansa da suka tambaye shi, a amilta min alkhairi shay'an, shin ka aikata wani abu na alkhairi da ka sani a rayuwarka? Sai ce anzurul musiru wa atajawazu anil mu'siri. Anzurul mu'sira, mana ina saurarawa musira wanda yake cikin damuwa, wa atajawazu anil mu'sir, sannan wanda yake cikin tsanani kuma ina yafe masa gaba ɗaya. Yace wannan shine abin da ya kasance yake yi. Saboda yin wannan yasa ya samu wannan daraja, yasa ya samu wannan girma, yasa ya samu wannan matsayi, shi ma na Allah subhanahu ta'ala ya yafe masa kamar yadda ya zama yana yafe wa mutane. A wata ruwaya yake cewa abin da ya kasance yake shine fa idza ra'a mu'siran qala li fitiyanihi tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawaza anhu fatajawaza Allahu anhu. Abin da yake shine fa idza ra'a mu'siran, idan ya ga wanda yake fi shidda, yana cikin tsanani, yana cikin wahala, kuma gashi suna bin shi dukiya, qala li fitiyanihi, sai ya gaya wa ainihin wato yaransa. In ya gaya wa'annan ma'aikatansa masu masa hidima, sai ce tajawazu anhu, ku yafe masa abin da ake binsa. Tajawazu anhu, ku yafe masa abin da ake binsa, ku cire sunansa daga list ɗin waɗanda muke bi bashi, ku cire list sunansa daga list ɗin waɗanda muka ba su kaya muna tunanin za su dawo mana da shi, ku cire sunansa daga cikin wannan. Ma'anan cire sunansa, an yafe masa wannan abin da aka bashi, ba za a ƙara tambayarsa ba, an yafe masa. Sai ce mu yi haka la'allallaha an yatajawaza anhu, ya ce tunanin da fatan ko shi ma Allah zai yafe masa, zai masa afuwa akan nashi ainihin wato kurakuran. Da wannan ne kuwa fatajawaza Allahu anhu, sai Allah subhanahu wataala ya yafe masa nashi ainihin wato kurakuran. Ma'ana kenan wanda ya zama yana yafiya wa mutane, yana kyautatawa, to zai samu matsayi. Wal kadhimin al ghaidha wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ka gani, wal kadhimin al ghaidha, waɗanda suke haɗiye fushi bayan suna da daman aiwatar da wannan fushi nasu. Wani ya musu laifi, wani ya musu ba daidai ba, suna da ƙarfi na mulki, na shugabanci, na dukiya da za su iya ɗaukan mataki mai tsauri akan wannan wanda ya musu ba daidai ba, amma sai ya zama sun haɗiye wannan fushinsu. Wal kadhimin al gaida wal afina anin nas, da kuma masu yin afuwa wa mutane. Mana bayan sun haɗiye fushin kuma sai su yi afuwa, domin zai iya yiwa mutum ya haɗiye fushinsa amma kuma bai yafe ba, bai afuwa ba. Wal afina anin nas, masu yin afuwa, masu yafiya, suna yafewa mutane. Sannan bayan haka, sannan kuma wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu ta'ala yana son masu kyautatawa. Kuna tuna kissan ɗaya daga cikin sarakuna za mu can ko Harun Rashid ko waninsa, wanda bawansa ya zo da ruwa a ƙwarya, ma'ana ana sa tsumma ciki, ana matsewa, ana ɗan shashafawa khalifa a jiki, sai ƙwaryar ruwan ta ƙwace a hannun wannan bawa, sai ta sauka akan khalifa, ta fashe, ruwa ya jika shi a cikin fada. Hankalin wannan bawa ya tashi, yana ganin cewa lalle shi kan yayi abin da ƙarshen rayuwarsa ta zo. Wuyan sarki ya kun khalifa ya kumbura, ran shi ya ɓaci, ba abin da ya rage kawai sai ya yi umarni a kashe wannan bawa. Wannan bawan yana ganin wannan al'amari da ya faru, sai ya tuna wannan aya na Alƙur'ani, sai ce wal kadhimin al-ghaiza, wal kadhimin al-ghaiza, ce da waɗanda suke haɗe fushinsu, Shi kuma wannan khalifa da ya ji wannan bawan Allah, shi ma khalifa bawan Allah mai tsoron Allah na Allah, da ya ji wannan magana sai ke cewa, da ya ja ce wal kadhimin al ghaidha, sai ce kazamtu ghaidi, ma'ana na haɗe fushina, na haɗe fushina, ba abin da zan maka, na haɗe fushina, fushi da na yi da ɓacin rai na haɗe shi, na sauka. Bawan nan bai tsaya ba sai ce wal afina anin nas, don zai yiwu an haɗe fushi amma kuma ba a yafe masa ba. Sai ce wal afina anin nas, da masu yin afuwa wa mutane. Buɗan bakin wannan khalifa sai ke ce kad afautu ank, mana na maka afuwa, na maka afuwa. Me rage? Ƙarshen aya sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu ta'ala yana son masu ihsani, ma'ana Allah subhanahu ta'ala yana son masu kyautatawa. Buɗan bakin wannan khalifa sai ke cewa idhab anta hurran liwajhillah, tunda Allah na son masu kyautatawa, babban kyautatawa zai wannan bawan shine yantar da shi. Sai ce idhab anta hurrun liwajhillah, je ka, daga yau na yanta ka, ka zama ɗa, daga yau babu bauta a tare da kai. Kalli wannan kissa ke mai girma, kissa wacce take nuna mana yanda ya kamata bayan Allah su zama masu afuwa, su zama masu rangwame, su zama masu yafiya. Ka duba yadda wannan khalifa ya gaya masa, kazamtu ghaizi wa afautu ank, idhhab anta hurru liwajhi Allah, khudh alfa dinar. Wannan al'amari ne mai girma, yanayi da ya kamata masu dama su zama da shi wajen yafiya, wajen saurara wanda ya zama yana cikin damuwa, ballantana kuma a ce haƙƙinsa ne, ballantana kuma a ce haƙƙinsa ne. Wani za ka ga wani yana da haƙƙi a wajensa, ko dai ya masa aiki bai biya shi ba, ko ya masa wata hidima da ya kamata ya biya bai biya shi ba, zai ga ya riƙe masa wannan haƙƙi. To wannan yana cikin abubuwan da yake sukurkuta rayuwar bawa, yana cikin abin da yake sa rayuwar bawa ta zama rayuwa ce mara alkhairi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku ba wa ɗan ƙodigo kuɗinsa tun kafin guminsa ya bushe, mana tun kafin guminsa ya bushe, qabla an ya juffa uka, kafin ya zama cewa ainihin wato guminsa ya bushe, ku ba shi kuɗinsa. To wannan kenan. Haka an samu hadisi cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa man sarrahu an yunjihi Allah min kurabi yawmil qiyamah falyunaffis an mu'sirin aw yada anhu. Wannan umarni ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa man sarrahu an yunjihi Allah min kurbi yawmil qiyama, wanda zai faranta masa, zai so hakan, zai ji daɗin, zai masa daɗi Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi daga damuwa da baƙin ciki ranar tashin alkiyama, falyunaffis an mu'sirin, to ya saurarawa wanda yake cikin kunci, ya saurarawa wanda yake cikin kuncin rayuwa, ya saurara masa. Aw yaba anhu, ko ma ya yafe masa, ya ba anhu ma'ana ya yafe masa, ya yafe masa, ya ɗau bashinsa, ya ɗau lamuni, lokaci ya bai da shi, ya saurara masa, ya yunaffas, ya tanaffas anhu, ya saurara masa, ya bashi lokaci. Aw ya ba anhu, ko ma ya yafe masa gaba ɗaya. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin haka ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwa. Yin haka al'amari ne mai girma wanda zai taimaki bawa a cikin rayuwarsa, zai sa bawa ya samu walwala da natsuwa da albarka tun a rayuwar duniya gabanin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Man naffasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya naffasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yawmil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Man naffasa an mu'sirin, duk wanda ya saurarawa wanda yake cikin damuwa, man naffasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya, Wanda ya saurara wa musulmi daga wata damuwa daga cikin damuwar duniya, naffasallahu anhu min qurabi yawmil qiyama, shi ma Allah subhanahu ta'ala zai saurara masa, zai ɗauke masa daga damuwa daga cikin damuwoyin ranar tashin alkiyama. Man yassara mu'siran, wanda kuma ya yalwata wa wanda yake cikin kunci, yake cikin wahala, yassara Allahu anhu fid dunya wal akhirah, shi kuma Allah zai yassare masa duniya da lahira. Ma'ana daga Allah ya yassare masa, abin da ake nufi rayuwa za ta zama rayuwa mai albarka, rayuwa za ta zama irin rayuwar da ake buƙata, rayuwar da take cike da albarka, rayuwar da za ta zama ƙarshenta gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu daga cikin 'yan aljanna. Baka abin da ake faɗa, 'yan uwa, mu zama masu saurara wa 'yan uwanmu akan abin da suka karɓa hannunmu na bashi, akan abin da suka nema hannunmu suka karɓa a matsayin suna da damuwa, su kuma waɗanda suke karɓan su karɓa da niyan za su biya. Domin duk wanda ya karɓa abun wani a matsayin bashi, ya nemi a saurara masa da niyan zai biya, to Allah subhanahu ta'ala zai yassare masa ya ainihin wato samu ya biya. In an samu jarrabawa shine muke maganan wancan. Amma duk wanda zai zama ya karɓa ba da niyan ya biya ba, zulman, kawai don ya ci kaman ya sha nonon mahaifiyarsa ya hana, to wannan zalunci ne, kuma yana da shin ya ƙi biya. Wannan matsalul gani zulmun. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa taurin bashin mai akwai, wannan zalunci ne. Hukuma tana iya kama shi, ta masa hukunci, ta ɗau mataki a kansa. Wannan ba laifi ba ne. Duk wannan abin da muke faɗa mustahabbi ne, ka saurara, ka yafe, kai kaza. In kai haka kana da wani falala, kana da wata daraja, kuma hakan zai gayyato maka samun rayuwa mai albarka, don tun a duniya za ka fara samun addu'o'in jama'a. Wannan zai maka addu'a, wancan ma zai maka addu'a, wancan ma zai maka addu'a. Sannan wa'annan addu'o'i na mutane, musamman marasa shi talakawa, addu'o'insu baya tafiya haka a banza, addu'o'insu baya tafiya haka. Ma'ana za ka ga gurbin wannan addu'a a tare da kai a cikin rayuwarka. Za ka mu zama muna da wannan siffa, mu zama masu yawan yafiya, mu zama masu yawan sarayarwa, masu ainihin wato saurarawa ga waɗanda suka zama suna cikin damuwa. Idan muka zama da wannan tsari, muka zama da wannan siffa, to lalle za mu samu rayuwa wacce take mai albarka, rayuwa wacce take ainihin wato bisa yanda ya dace. Ka duba wannan bawan Allah da aka faɗa da farko, wanda mala'iku suka tare shi, fayil yake da shi wanda yake ɗauke da sunayen waɗanda suka zo suka karɓi abubuwa a hannunsa. Wane ɗan wane ya karɓi kaza lokaci kaza, ya ce rana kaza zai biya. Wane ma ɗan wane ya karɓi kaza lokaci kaza, ya ce lokaci kaza zai biya. Wacce ma ta karɓi kaza da kaza, ta ce zuwa lokaci kaza za ta biya. Daga lokacin biya ya yi kuma sai ɗauki wannan fayil ɗin ya ba yaransa, suna yawo suna bibiyan wa'annan mutane, suna tuna musu wannan alkawari su biya. Amma ya gaya wa wa'annan yaran nasa, banda cin mutunci, banda wulaƙantawa, banda tozartawa, banda yin abubuwan da ba daidai ba, banda ƙasƙantar da mutane. Ku je, wanda kuka same shi yana cikin damuwa, ku saurara masa zuwa wani lokaci. Wanda kuma kuka ga bai da shi, damuwar tasa ta fi girma, shi kan ku yafe masa ma gaba ɗaya, ku yafe masa. Sai zama su ma yaran masu amana ne, kuma suna tafiya da wannan tsarin. Wannan ya zama dalilin da ya sa me shi ma Allah ya masa afuwa, shi ma Allah ya masa afuwa. Wannan yana sa dukiyar ta zama ta yaukaka, ma'ana ta samu wanzuwa, dukiyar ta zama ta ƙaru, dukiyar ta zama ta yalwatu, dukiyar ta zama ta faɗaɗa, ainihin wato ta zama wani abu. Wannan yana sa dukiyar ta zama da wannan sifa, dukiyar ta zama da wannan tsari. Shi ma a karan kansa ya samu natsuwar zuciya, ya samu walwala, Allah subhanahu ta'ala ya sanya masa natsuwa. Sannan da ya koma ga Allah kuma ga babban falala da girma wanda zai samu a gaban Allah subhanahu ta'ala. Yan uwa, akwai abin da ya fi wannan daɗi? Mana babu, ba abin da ya fi rayuwarka ta zama rayuwa mai albarka tun kana wannan duniya. Rayuwa ba za ta zama mai albarka ba kuma sai rayuwar da Allah subhanahu ta'ala ya yarda da ita, manzo Allah sallallahu alaihi ya yarda da ita kuma ya karantar.
Akan ainihin wato tafiya a kanta, sannan kuma aka zama da wannan sifa, to shi rayuwa kenan da za ta zama mai albarka, wanda za ta amfani mutum ranar da ma baya nan, saboda tasirinta ma ya koma zuwa ga Allah, amma ana rubuta masa lada na wasu ababe da yake samu na falalan abin da ya gudanar a lokacin da ainihin wato yake da rayuwa. A lokacin da yake da rayuwa, ababen da ya gabatar ana rubuta masa. Yana kwance a kabari ana rubuta masa lada, ana rubuta masa ayyuka, ana rubuta masa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza kan abin da ya gabatar. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, wannan ba ƙaramin abin da ya kamata mutum ya zama ya siffantu da ita a rayuwarsa ba. Lalle mu yi ƙoƙari mu zama masu danna zukatanmu, mu zama masu ƙoƙari wajen yafiya, wajen yin afuwa, wajen sauƙaƙawa wa ainihin wato ‘yan uwanmu. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu cikin daga masu saurarawa, ya sanya ku masu sauraronmu daga cikin masu saurarawa ‘yan uwanku, masu yafiya, masu neman albarka a duk inda take, saboda rayuwa ta zama rayuwa irin wacce ake buƙata. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da karanci ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu haɗu a shiri na gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.